Turƙashi ana wata sai ga wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yau shehin malami Sheikh Murtala Asada ya yi wata zazzafar addu'a zuwa ga gwamnatin Bauchi akan ƙadiyar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sannan ya ƙara kira da Profesa Ahmad Makari kan in ya haifi in ya isa ya fito ya ƙaryata Malam Alkasim dangane da halin da ake ciki, inda ya fito ya ce yana kiransa a waya ya tambaye shi wata ƙadiya ta ilimi. Don haka ya daina turo jahilai domin kare shi, shi ya fito da kansa. Sheikh Murtala Asad dai ya yi zazzafan maganganu. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi. A yi sauraro lafiya.
Babban malamin Musulunci, Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. Ku sa shi cikin addu'a, ku yi addu'a cikin sujuda, Allah ka wa gwamnan Bauchi wanda takarda ka yi cikin ruwa. Allah, duk bukatan da aka gwamnan Bauchi, Allah ka hana mai ita. Allah ka kare shi sanda bai tsammani. Allah ka jarabai da sun mulki, ka hana mai mulki. Ya Allah, ga gwamnan Bauchi nan ya sawo malaman addini gaba, ya zalunci Malam Idris. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, ka yi wa'azi da shi Najeriya. Ya Allah, ka kare gwamnan Bauchi. Duk wanda adda kulli cikin abin da aka wa Malam Idris Abdulaziz, ya Allah ka jarabe shi da musibar da bai ima. Ya Allah ka isa ma Musulunci. Jama'a, ku sani fa, akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Malam Idris Abdulaziz yake gidan yari. Akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an haka shi Malam Usman Buda. Wai don Allah, ahli sunna haka za a yi shiru? Kuma ina jagororin ahli sunna Najeriya? Bai kamata su zama bakin su ɗaya ba, amma duk an yi shiru. Don Allah, bai kamata ku ji tsoron Allah ba? Wallahi wannan matsala ta Malam Idris, in an haƙare da shi gawa an kai da sauran an kai. Muna roƙon Allah ya sa ahli sunnan Najeriya su gane shi wa Malam Idris Abdul Aziz mahita. Allah wannan abin ya sa ya zama kafara gare shi. Yan bid'a suna nan sun sawo Malam Alƙasim Hotoro gaba. Kun san dalili? Saboda ya faɗi wata magana. To abinda zai baka mamaki, hatta yan uwa ahli sunna, wai su ba su san ta haƙirin ɗan biɗa aqida ta cikin aqidun ahli sunna. Duk littattafanmu na aƙida zaka ga akwai ta haƙiri, walakanta ɗan biɗa da rashin girmama shi da rashin ɗauka ce wata tsiya, saboda izza ga sunna take ba ga biɗa ba. To abinda muka cewa, zage-zagen da yan biɗa kai da wasu masu gani-gani, mu abinda muka cewa, Farfesa Makare in ɗana ya fito ya karyata abinda Malam Alƙasim Hotoro ya faɗa. Mu ko insha Allahu za mu yi amfani da dama cewa MTN su kawo muna maganar da Malam Alƙasim ya yi da shi don kowa ya ji a gano an makaryaci. In ka isa, Farfesa Makare, ka bar tura yara jahilai suna zagin Malam Alƙasim Hotoro. Kuma wallahi raddi akan cewa wai Malam Alƙasim Hotoro magana akan ai kazana, wallahi inkarin ilimin Malam Alƙasim Hotoro kamar 12 na rana ka ce rana bata ɓullo ba. Mi mutane za su ɗaukaka mahaukaci kuma ko mahaukaci tuburan. Allah ka ruguza biɗa da yan biɗa. Allah ka kaskanta biɗa da yan biɗa. Ya Allah, duk mai daure ma yan biɗa gindi, Allah ka jarabe shi da abin da bai ima. Allah ka kaskanta su, Allah ka izo musu musiba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Yan uwa, kar ku manta, shekaran jiya ranar Juma'a akwai ɗan uwa Malam Husaini, duk sati da shi muke karatu na, Allah ya jarabe shi da haɗarin mota, mota ta take shi, Allah ya karɓi rayuwa ce. Don haka ku sa shi cikin addu'a, dan uwa ne mai addini, mai riko da sunna. Muna roƙon Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta. Labari mai daɗi irin yadda waɗanda annan lokacin da ya cika labarin da suke basuwa, to sai mu ce wannan abin shi ke cire muna damuwa. Muna roƙon Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ita an makoma ta yi. Kun ga rayuwa haka take. Ko da mun ka bada hutu ta da zamu yi da shi mun kai karatun ƙarshe shekaran jiya, sai ga wannan jarabawa Allah ya jarabe shi. Allah ya ba 'yan uwa ne hankuri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
To wannan kenan. Hakika dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Tsira da aminci, salati su tabbata zuwa ga fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, ka saurari zazzafan saƙo daga bakin shehin malami Sheikh Murtala Asada Sokoto, inda yake jawabi dangane da halin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya shiga a hannun gwamnatin Bauchi, inda kuka ji daga bakinsa ya yi wata zazzafar addu'a zuwa ga gwamnan Bauchin. Cikin rashin tsoro ya dinga kiran wasu addu'o'i wanda munana ne, ya dinga afka su ga gwamnan Bauchin, Dangane da kama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan kalmar "Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in". Sannan ya ƙara kira ga jagororin Izala, Ahlus Sunna, wanda suka ja baki suka shiru akan wannan matsala. Sannan bugu da ƙari ya ƙara tafiya ya gangara kan batu da ya shafi shehin malami Sheikh Malam Alkasim Hotoro da kuma Profesa Ahmad Makari, inda ya mai raddi ya ce in ya isa Profesa Ahmad Makari ya fito ya ƙaryata Malam Alkasim Hotoro, ba wai ya dinga turo jahilai suna zazzagi ga shehin malami Sheikh Malam Alkasim Hotoron ba. Hakika dai ya kalubanci Profesa Ahmad Makarin kan wannan batu, in ya isa ya fito ya ƙaryata. Haka zalika shehin malamin Sheikh Murtala Asada ya sake ƙalubalantar gwamnatin Sokoto kan wanda aka kashe shi kan kalmar "Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in", wanda ya kira da gwamnatoci da kuma malamansu na Ahlus Sunna jigajigai kan su tashi tsaye wajen ganin cewar an daina wa malaman Ahlus Sunna wannan badahira. Mai sauraro, kamar yadda ka saurari Sheikh Murtala Asada dai bisa wannan jawabai nasa, da haka dai sai dai mu ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye mu, ya ƙara kare mu, ya haɗa kan malaman mu akan turba madaidaiciya. Allah ya shiga lamarin Malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma dukkan wani malami da yake karantarwa, yake wa'azantarwa da kuma da'awa bisa koyarwar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiga cikin lamarin nasa. Mai sauraro, da wannan dai za mu ce muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha namu mai albarka. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.